Ina da ke zaune a falo ta fashe da kuka ta ce, ki zaman ki cikin yaran ki Sumayya. Umma ta girgiza kai ta ce, duk abin da zan musu na san Maryam za ta yi musu har ma fiye da yadda ni zan musu inna. Don haka a yayyafi juna za mu tafi. Bismillahirrahmanirrahim. Nihat kashi na 39. Za ka ce baka san turaren wuta ba, ya shafa kansa ya ce, bayan kin gama shafa manki za ki iya kawo min kofin shayi? Juyawa ya fita daga ɗakin, sai da ta gama shafe-shafen ta na kayan ƙamshi, ga ƙamshin da ya cika ɗakin, ta ɗau kayan baccinta ta saka, sannan ta ɗau hijab har ƙasa ta saka ta fito daga ɗakin. A tunaninta za ta gansa a ƙasa zaune a falo, amma sai bata gansa ba. Ta wuce kicin kawai ta ɗora masa ruwan shayi, bayan ta gama ta wuce sama da shayin. Tana tsaye jikin ƙofarsa ta ƙwanƙwasa a hankali tare da sallama, sannan ta buɗe ƙofar. Tsaye ta gansa a ɗakin da rigar wanka a jikinsa, alamar bai daɗe da fitowa daga wanka ba. Banda ƙamshi mai daɗi babu abin da ɗakin nasa yake, ga sanyin AC da har yayi yawa a ɗakin. Bata ƙarasa ciki ba murya can ƙasa ta ce, ga shayin na gama. Bai ce mata komai ba kuma ya ƙi kallon ta ya ce, shigo ciki. Ta tura masa baki ta ce, ni ban gama abin da nake ba fa. Ya buɗe ido sosai yana kallon ta ya ce, idan kin ajiye ba sai ki wuce ki ci gaba da abin da kike yi ba. Ina ga kin daina so na ne ai. Shiru ta na wasu 'yan sakanni sai kuma ta ƙarasa ciki a hankali. Tana fara kusa da rowar gefen gadon ta ajiye kofin shayin. Sai kuma ta saci kallonsa ta ga kallon ta yake. Za ta nufi ƙofa ya saurin jawo ta ya matse ta jikinsa ya ce, ni kike ce ma turaren wuta ake ci ko? Kamar yadda ce masa tana shigewa jikinsa ta ce, to ba kai ne ba ka ce baka san turaren wuta ba, ai ni da wasa nake. Ni fa da wasa na gaya maka haka. Ya cire mata hijabin jikinta, murya can ƙasa ya ce no. Ya ce no, ban san sa ba. Amma yanzu ke zan baki turaren wutar ki gwada ci. Kawai gani ta ya kashe wutar ɗakin ya ɗauke ta sai kan gado. Tana masa kukan shagwaba tana cewa ni dai a aflis nan ta ƙara birkita mutumin naku. Da asuba kuwa a nan ɗakin suka yi sallah tare saboda ruwan da aka fara tun ƙarfe 4 saura har zuwa lokacin sallah bai tsaya ba. Bayan sai ya juya yana kallon ta ta ƙi barin sa da ido. Murya can ƙasa ya ce, good morning heart. Ta sun koyar da kanta bata ce masa komai ba. Ya murmushi ya kawo. Ya murmushi ya dawo kusa da ita a hankali ya ɗaga kanta yana kallon idonta da ya kumbura. Nan da nan hawaye ya cika idonta, lokaci ɗaya jikinsa ya sanya jawo ta jikinsa ya ce, I'm so sorry wife. Ki haƙuri. Ita dai bata ce masa komai ba sai hawaye da take yi tana shashsheka a hankali. Ɗago ta ya kwantar da ita saman gadon ya ja mata abin rufa dan garin yayi sanyi sosai. Ya zauna gefen ta ya ce, to ki koma bacci. Yana ta zaune gefen nata har ya ga ta fara bacci wajen ƙarfe 6 ya sauke ajiyar zuciya. Sannan ya sauka daga kan gadon yana ɗauke da dumar da suka yi sallah ɗazu. Bayan wata 4 da faruwar duk waɗannan abubuwan Nihat ta fito ban ɗaki, Anti Maryam na biye da ita a baya. Anti Jamila ce tsaye jikin kwaba tana duba mata kayan da za ta saka. Anti Maryam ta fita daga ɗakin don ɗauko abu ta dawo. Anti Jamila na juyawa ta gani Nihat durƙushe gaban bebinta da ke kwance cikin katifar shi sai kallon sa take babu ko ƙiftawa. Anti Jamila ta riƙe haɓa don ba ta da aiki sai kallon jaririn ko a gaban waye kuma in ko bata gansa ba. Irin an je masa wanka to sai ta bi sa. Anti Jamila ta ce, to wai komai da yaron nan ciki zaki ne? Yi Nihat. Da sauri Nihat ta bar wajen tana murmushi. Anti Jamila ta ce, ikon Allah. Ke ko kunyar surukarki da sabbin ido ba kya yi? To kar in sake ganin kina makale masa kina masa wannan kallon kamar zaki cinye sa. Idan duk aka watse daga yau zuwa gobe ba sai ki zauna daga safe har rana ki ta kallon sa ba. Amma yanzu ki rufa mana asiri dan Allah. Ita dai Nihat bata ce komai ba ta sunkuyar da kanta. Anti Jamila ta aje mata kayanta ta ce, tashi ki shirya. Ina Anti Maryam take ajiye miki safunan naki? Na ta nuna mata sannan ta miƙe ta shirya cikin kayan da Anti Jamila ta ɗauko mata. Anti Maryam ta da ɗaki riƙe da kofin ruwa na gilas da magunguna a hannunta. Ta ɓaɓɓalle magungunan ta bata ta sha. Dan yau kusan kwana 15 kenan da haihuwar Nihat ɗin. A jiya kuma aka yi suna wanda za a iya cewa bikin suna ne wanda ba a taɓa samun sa ba a duk faɗin unguwar. Dan kuwa sunan nan ya samu halartar manya-manyan ƙasar daga garuruwa daban-daban. Kai ka ce biki ake yi. An yaman gaba ɗayansu sun zo kwansu da kwarkwatarsu don taya mami murnar samun jikanta na fari. Hajiya Safina dai abu nasu maganin a kwaɓe su, ta yi ƙoƙari ta yi bajinta sosai don kaya na gani na faɗa ta haɗa ma jaririn bayan sun dawo daga US. Janar kuwa ya kashe kuɗi mai sunan kuɗi a sunan dan a gidansa aka yi suna. Nal kuma ta samu kuɗi iya kuɗi dan kamar ba a son kuɗin aka dinga bata. Ƙawayen mami ne, abokan Janar ne, ƴan uwa da abokan arziki, kuɗi dai kam ta samu. Shagali sosai aka yi a sunan nan, abinci iri-iri da nama ko ba a cewa komai sai wanda aka manta ba a gani ba. Komai irin na 'yan gayu aka yi a sunan, har Umma sai da ta zo sunan da autarta Amina. Da kuma ga abin da bata taɓa zato ba, dan ma dai Anti Jamila na ta janta a jiki. Dan duk ta sake a yi komai da ita kamar yadda ake da sauran matan Alhaji Abubakar da suka saki jiki ana ta hidima da su. Nal ta yi aurenta da Aiman wata 1 da sati 1 da suka wuce baya. Wanda Momi na daga cikin waɗanda suka kai ta har UK inda Aiman yake a zaune tare da familinsa. Suka amshi Nal hannu biyu dan duk abin da ɗan uwansu ke so su ma su suke so. Nat kuwa ta ji takaicin rashin zuwan ta bikin 'yar uwarta saboda nauyi da ta yi a lokacin, amma su Mami da Nur da Khalil har da Hajiya Safina da Nadiya duk sun tafi. Ga shi Nahal ɗin ta tafi bata san gidan Nahal na Abuja ba. Dan kwantar mata da hankali Khalil ya ce idan ta haihu da wata 3 zai kai ta har UK ɗin gun Nahal. Kamila ma dai ba barta a baya ba wajen zuwa suna, duk da ita ma dai tana ta shirye-shiryen komawa gidan tsohon mijinta zai mayar da ita. Faruk zuwan sa 4 gidan Janar Tunda Nihat ta haihu don ya dawo Abuja da aiki. Usman kuwa sai ranar suna ya zo daga Kaduna ya ga bebi, kowannen su cike da farin cikin ganin ƙanwar tasu ta haihu. 100,000 Usman ya bata ta siyi duk abin da take so. Faruk kuma ya saya mata tsadaddun atamfa har kala biyar da kayan bebi iri-iri. Duk wanda ya ga inna ranar sunan nan kuwa sai ya yi tunanin ita ta haifi Janar ɗin gaba ɗaya. Babu kayan fitar sunan da Khalil ya mana Nihat, dan Janar ya yi mata kaya ya yi kala 30 a gidan, kuma duk kayan da za ta saka babu na banza a ciki. Kaya ne masu sunan kaya. Mami kuwa ta siya mata jaka da takalmummuka da dai kaya irin na fitar suna. Anti Maryam kuma ta siya mata ɗan kunnaye masu shegen kyau da tsada. Jaririn ma daga waje aka yi masa oda ɗin duk kayayyakinsa, banda wanda Khalil ya siya mata tun ba a haife sa ba. Hakan ya sa Khalil ya siya mana Nihat dan ƙarya da ɗan kunnen zinare da sarƙarsa. Dan tana da zobuna da mami ke bata sun yi biyar yanzu. Yaro ya ci sunan Abba Nihat, za a kuma kira sa da Aryan. Inna kuka ta dinga yi wiwi din sunan da aka sa ma yaron. Tun kafin lokacin haihuwar na ɗin ya cika dama suka fita US da mami za su bi duka ƙa'idodin da ake so saboda a samu ta haihu lafiya. Khalil kuwa sai da ya daidaita saura bai fi kwanaki kaɗan ba ta haihu, sannan ya ɗauki hutu a wajen aiki ya fi so. Sun kusa kwana 10 a US kafin na ta haifo santalelen ɗanta. Bayan kwana 3 bayan ta huta kuma suka juyo suka dawo Najeriya. Duk da kwana 2 da aka ƙara aka yi suna, amma har yanzu da sauran baƙi a gidan waɗanda suka zo daga nesa. Na ganin Anti Jamila ta fita, ta miƙe da sauri ta koma gun bebin da tana kallon sa. Yaron kamar ubansa ya yi kaki, komai na Khalil ya ɗauko har hancin da baƙin. Amma yaron kyakkyawa ne sosai. Ga lips ɗinsa gwanin kyau. Ta durƙusa kusa da shi tana kallon sa tana murmushi akan fuskarta. Wani farin ciki na musamman take ji idan tana kallon yaron nata. Murya can ƙasa ta ce, "Abba na." Yaron ya buɗe ido a hankali yana kallon ta kamar ya ji abin da ta ce. Wani daɗi ta ja ranta har da ƙyaƙyatawa da dariya. Ta lamshe ido ta manna masa kiss a kumatu. Ta ce, "Ina son ka sosai." Daidai shigowar Anti Jamila kuma kenan. Tsaye ta yi bakin ƙofa tana kallon ta baki buɗe. Na ta miƙe ta bar wajen da sauri tana kama kama ta ce, "Anti, na ji yana kuka ne shine na duba sa." Anti Jamila dai bata ce mata komai ba, ta ƙarasa cikin ɗakin. Na ta zaro ido ganin wata ke bayan Anti Jamila, da sauri ta nufe ta ta rungume ta cike da farin cikin ganinta. Mami da ke tsaye gefen Momi ta murmushi tana kallon su. Momi ta ce, "Menene haka Nihat? Ke ba za ki yi hankali ba har yanzu?" Na da tsabar farin ciki ta ce, "Na yi farin cikin ganin ki dan har na cire ran za ki zo wallahi. Gashi har an yi suna baki zo ba." Mami ta ɗauki jaririn bayan ta zauna ta yi masa addu'a ta saka masa albarka. Sannan ta mai da shi cikin katifarsa. Na da ke kallon ta ce, "Wallahi na yi kewarki Momi." Ita dai Momi murmushi kawai ta bata ce mata. Mami bata wani daɗe a gidan ba ta baji ya Safina zuwa gidanta, wanda a can za ta kwana zuwa gobe kuma ta koma Kano. Babu yadda mami bata yi da ita ba akan ta zauna gidan, amma ta ƙi. Kana ganin yanayin karan mami ka san eh lallai jinin Fulani ce. Daren ranar mami ta kira Anti Jamila da Anti Maryam, ta kira su zuwa ɗakin baƙinta saboda baƙin da ke ɓangaren mama. Tana son yi musu magana ne. Mami ta ce, "Jamila, kin tuna lokacin rasuwar abban su ne har Janar ya je tare da wani aminin sa a lokacin? Ni da dai abokan nasa da suka je suna da yawa, amma wannan idan dai ba mantawa kika yi ba suna tare ne koyaushe." Anti Jamila ta yi shiru sai kuma ta ce, "Kamar na so in gane sa. Wani dogo ko?" Mami ta ce, "Yawwa, kin gane sa kuwa. To dai sanda Hajiya Maryam ta fita ta kaba ya nuna yana so ya aure ta. Shi ma dai matarsa ta rasu yau shekara 7 kenan. Yaransa uku a duniya, biyu maza sai mace guda ɗaya. Babban ɗan nasa shekararsa 30 yanzu, mai bi masa kuma shekara 28. Kuma duk ba sa ƙasar yanzu haka, a waje suke aikin su dukkansu. Autarsa ce dai mai suna Maryam take da shekara 17, kuma tana wajen matar ƙanin baban nata. To tunda dai ya nuna yana son nata bayan fitarta daga takaba Janar yasa na kira Hajiya Maryam a lokacin ne mata magana. Amma sai ta nuna mana ita kan ba wani aure da za ta yi, tana son ta kula da yaranta maza biyu, babu aure a gabanta. Sannan kuma 'ya'yan kishiyarta ma gaba ɗayansu a gabanta. Shi ma soja ne kamar Janar, sunansa Ahmad. Kuma na tabbatar da yana da wani matsala Janar ba zai taɓa ɗaukar lamarin nasa da gaske ba, balle har ya sa na yi ma Maryam magana. To ban san ba ko ta miki maganar abin da ya faru watanni 3 da suka wuce. Kuma har yau Janar Ahmad ɗin bai haƙura ba, ni kuma gaskiya na ƙi basa lambar ta, dan idan na basa ban san yadda za ta ɗau hakan ba. To zuwan da ta gaida Janar ɗazu suna tare da Janar Ahmad ɗin a falonsa, shine Janar ya kira ni ya sa in sake mata magana. Na kuma yi mata kafin ta tafi gidan Safina. To amma kuma abin da ta gaya min a baya shi ta sake maimaita min yanzu ma. Sai ban ji daɗi ba da na ga tana hawaye. Kuma ni ai ban ga abin da zai hana ta aure ba, balle ai na ga 'yar uwar Nihat ɗin ma ta yi aure ba ta ma ƙasar yanzu. Ina ce ita kaɗai ce kawai 'yar wajen kishiyar tata a wajenta. Anti Jamila ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Insha Allahu zan mata magana anti. Ina ga can gidan Hajiya Safinar ma zan je in kwana. Duk za mu haɗu mu mata magana." Mami ta ce, "To dan Allah ki iya ƙoƙarin ki, Janar Ahmad zai riƙe mana ita da amana da duka yaranta maza da ke hannunsa. Kuma dama tun farko ya faɗa haka tun farkon maganarsa da Janar a nan Abuja." Anti Jamila ta ce, "Insha Allahu za mu yi magana da ita kamar yadda Anti Jamila ta ce."
A gidan Hajiya Safina ta tafi ta kwana. Dan yi ma yayar ta magana, dan ta san idan Hajiya Safina ta sa baki, ilan su rinjayi ra'ayinta. Har kusan ƙarfe 2n dare Hajiya Safina ba ta haƙura ba, sai da ta tusa ma Momi ra'ayin son ta amince da auren Janar Ahmad. Washe gari kuwa duk aka gama watsewa a gidan Janar, kowa ya koma inda yake. Da yadda Momi ta so tafiya ranar, Hajiya Safina bata farta ta tafi ba har sai da Janar Ahmad ya zo ya same ta a gidan. Rayuwa kenan, babu yadda Momi ta iya, haka ta haƙura da auren bayan shi kansa Janar Jikamshin ya zaunar da ita, ya yi mata magana ta nutsuwa da fahimta. Inna ma ta saka baki, babu yadda Momi ta iya, haka ta karɓi auren. A cikin sati 2 kacal aka ɗaura mata aure da Janar Ahmad, amma bata yarda ta tare ba sai da ta ga Kamila ta koma gidan mijinta. Alhaji Abubakar duk da shi ma yi mata wasu sabbin kayan ɗaki. Dan daga ita har Umar duk sun siyar da tsofaffin kayan ɗakin su. Bayan kwana 5 da komawa Kamila gidan mijinta, Mami ta haɗa komai nata a Kano ta baya. Dan Janar Ahmad ya ce mata babu abin da ake buƙata a gidansa. Ya turo jirgi na musamman aka tafi Abuja tare da ita da yaranta maza biyu zuwa gidan nasa. Yarinyarsa Maryam kuma mai sunan Momi ta dawo wajen Momi da zama. Dalilin rufe gidan Abba kenan aka sallami su Aminu, Isiya da Saminu da direba. Duk aka rabu ana kuka. Aminu dai bai rasa komai ba, dan da taimakon Khalil ya gina dan ƙareren gidansa a ƙauyen su. Ke kya ce ba mai gadi ba ne. Dan gidan duk ya fi na 'yan ƙauyen, sannan Khalil ya ba sa jarin miliyan 1 ya fara kasuwanci a cikin garin Kano. Bayan duka waɗannan faɗi tashi kuma aka sa Nur rana da babban ɗan Janar Ahmad da ke Toki. Dan dama kuma shine saurayinta. A lokacin kuma Nadiya da ke masa ɗinta tana tare da wani babban soja wanda suka fi shekaru 2 da sanin juna, amma bata ba sa lokacin ta ba sai yanzu. Kuma yana ta ƙoƙari su zo da iyayensa domin a gaida iyayenta da ke Yemen. Nadiya ko idan dai ba message ɗin Khalil ta gani a WhatsApp ba, ita har mancewa take da shi a Abuja. Gashi dai zumunci suke sosai da Nahad, dan a lokacin da ta haihu kullum sai ta je gidan har aka yi suna, amma Khalil kan mantawa take da shi wallahi. Sai da Nahad ta yi kwana 50 a gidan Mami, bayan Mami ta tabbatar ta yi mata duk gyaran da ya kamata. Sai Hajiya Safina da ƙawar Mami magana suka maida ta ɗakin ta tare da Mimi, wanda za ta ringa taya ta wasu abubuwan saboda jego. Da yammacin rana kuwa suka bar gidan, Mimi kuwa ta gyara ko ina na gidan ta sa turaren wuta. Ƙarfe 5:30 Khalil ya dawo aiki, ya yi matuƙar farin ciki sosai da ya ga matar shi. Dan Mami bata gaya masa ranar da za su dawo ba. Mami dai ta amshi makullin gidan nasa kusan kwana 6 da suka wuce a baya. Kullum sai ya dawo aiki yake zuwa can gidansu ganin familin nasa. Kuma sai kusan ƙarfe 10 yake komawa gidansa, yau kam yana dawowa ya gansa a gidan. Sai dai kuma Faruk da ya gani a gidan shine ya kasa gane masa, dan ya ga Faruk din ya nace wa zuwa Abuja. Kusan duk dare idan ya je can gidansu sai ya ga Faruk a gidan, sai yanzu ya sake tabbatar da cewa wajen Mimi yake zuwa ba Nihad ba, amma sai ya fake da gun ƴar uwarsa yake zuwa. Ita kuwa na tuni ta gano zuwan mai Faruk yake. Bayan sallar magariba Faruk ya bar gidan, Mimi ta kai ma yayan nata shayi a falonsa kamar yadda ya buƙata. Da sallama ta shiga falon, na da ke zaune kusa da Khalil da ke riƙe da Aryan ta amsa mata sallama. Bayan ta ajiye shayin, Khalil na kallon ta ya ce, wajen ki Faruk ke zuwa ko? Ta wani zaro ido ta dafa ƙirji ta ce, ni? Dariya kawai Nihad ta tana kallon Mimi da ta taburce. Khalil ya jefa mata wani kallo ya ce, tafi ki bani waje, bana son sakarci. Ta sauko da kai kamar munafuka ta juya tana murmushi ta nufi ƙofa. Daren ranar Khalil ya nuna mana har yadda ya kewata sosai, ita ma kuma ta yi kewan mijin nata, kuma ta gaya mishi yadda ta yi missing ɗin nasa sosai. Washe gari da ya kasance Asabar, Khalil ya fita aiki. Wajen ƙarfe 10 na safe suka fita shopping da Nihad da Mimi da kuma ɗan Na ta ɗau duk wani abu da san za su buƙata a gida, bayan ya biya kuɗi aka kai musu mota. Tana ƙoƙarin shiga mota ta ji an kira ta, waigowa ta ga wata mata ta nufo ta da sauri, fuskar ta rufe da face mask. Matar na ƙarasowa kusa da ita sauke face mask ɗin. Ko kusa Nihad bata gane ta ba. Matar ta ce, Nihad, ni ce fa. Sai a sannan Nihad ta ɗau muryarta ta zaro ido da mugun mamaki ta ce, Zuli. Shi dai Khalil har ya buɗe driving seat ya shiga yana kallon su. Zuli ta cire face mask ɗin gaba ɗaya ta ce, ni ce Nihad. Da mamaki Nihad ta ce, me ya same ki haka? Me ya same ki? Baki da lafiya ne? Zuli ta fara ƙiƙƙifta ido sai kuma ta fashe da kuka a hankali ta ce, wallahi Nihad, na fi kwana 2 bani da lafiya, amma na fara samun sauƙi yanzu tun daga har ina fitowa. Nan na kallon ta daga sama har ƙasa ta ce, me kike yi a nan? Zuli ta sunkuyar da kanta ta yi shiru, daga sama har ƙasa na take kallon ta. Dan gaba ɗaya kamar ba ita ba, sai bugawa ma take. Ga wani ramewa da ta yi ta koma baƙin ƙirin maimakon fara da Nihad ta santa a baya. Dama can ita iyayenta talakawa ne sosai, dan mamanta ma a ƙauye take, ubanta kuma ya rasu. Nafce da yar masu kuɗi a cikin su uku, lokaci ɗaya jikin Nihad ya sanyi. Hankali ta ce, Husna fa? Zuli ta ƙara fashewa da sabon kuka tana girgiza kai ta ce, ai Allah ya mata rasuwa ko sati 2 ba yi ba. Ta yi fama da kansa ne ga kuma HIV, daga ƙarshe kuma rai ya halinsa. Nihad ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Husna ta rasu? Zuli ta gyaɗa kai cikin sanyin murya ta ce, a gidansu ta rasu a garin Kaduna dan babu kuɗin zuwa asibiti. Kafin ta rasu ta damu tana son ganin ki, kuma an je har gidanku neman ki, amma aka tabbatar babu kowa a gidan, amma kulle da kwaɗo. Hawaye na sauka idan na ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuli ta ƙara fashewa da kuka sosai ta ce, dan Allah ki yafe mana Nihad. Dan Allah ki yafe mana Nihad. Duk abin da ya same ki mu ne muka ja miki wallahi, daga ƙarshe kuma sai gashi ya zame miki alkhairi. Wannan bidiyo ɗin naki wasu na ce ta yi sa, amma ba da nufin ta yaɗa shi a social media ba. Lokacin da Aliyu zai turo gidanku, Umma ta kira wasu duk ta zuzzuga ta, wai haka za mu sa ido ɗan janar guda ya zo ya aure ki. Muna gani alhali mu har yanzu ba mu aure ba, duk kuma mun girme ki. Sai wasu da take ce mata, ai.
Ai ko me za mu ce miki ba za ki ji ba, dan san Ali ya rufe miki ido a kansa, har rashin mutunci kike mana a kansa. Umma ta ce to mu bi maki ta ƙarƙashin ƙasa mana, da so ta ma mu bi ta zuwa gidan malamai, amma kowace za ta kawo ɗan abin da za a ba malam. Dan ta ce ba ta da kuɗi ta a lokacin, shine wasu na ta nuna mata wannan bidiyon naki. Ta yi mamaki sanda kika koma hostel da zama. Ranar mun je Zaria mun sauka wani hotel, za a yi birthday ɗin wata ƙawar nan. Muka sa miki ƙwaya a cikin lemonki, bayan kin fita ki waya da abbanki. Mu ma duk muka saka a namu tunda mun saba sha. Wallahi wallahi ba dan bidiyon ke yawo a social media muka yi ba, mun yi shi ne kawai saboda nishaɗi. Da Umma kuma ta kawo mana batun zaki aure, sai ta nemi da mu kai kuɗi gidan malamai, sai Husna ta nuna mata wannan bidiyon. Wallahi Umma ce ta sa Husna ta saki wannan bidiyon a social media. Da mun bata na da ba za a saki bidiyon ba, amma saboda son zuciya ni da Husna sai da muka samo wasu muka tura musu bidiyon naki tare da kuɗi. Dan Ali ya ce ya fasa aurenki. Dan Allah, dan girman Allah ki yafe mana ne har. Ita dai Husna ta rasu. Ni ma dai kin ga da rayuwa ta mai da ni a yau. Bani da sauran gata a duniya. Mahaifiyata ma cewa ta in koma inda na fito, karin kashe mata aure da na je wajen ta a ƙauyen da take. Duk samarin sun gama amfana da mu sun guje mu, ga cuta mun kwaso ma kanmu. Duk inda muka yi gudun mu ake yi yanzu. Karatun malam kaɗai ce ta gama a cikin mu, ita ɗin ma dai sai a hankali. Tana gamawa kuma babanta ya aura mata abokinsa mai mata biyu. Kuka Zuli take sosai kamar ranta zai fita, kana ganin ta kasan ta yi nadama aina. Kalle ya dinga kallon ta fuska ɗaure yana jin zuciyarsa na ta farfasa. Na ta kasa cewa komai banda hawaye, babu abin da ke sauka a idonta, abubuwa masu yawa na dawo mata a kanta. Dole ta kasa gane inda aka yi bidiyon nan, dan inda a hotel ɗin da ke garin Kano ne dole za ta sani. Har ƙasa Zuli ta durƙusa ta ce ki ma girman Allah ki yafe min ne. Ya kai ya kawo sai ina bin gidajen abinci da manyan wurin da ake taruka, ina bara abin da zan kai baki. Duniya ta juya min baya, ga ciwo ina fama da shi. Kuma ba zan ɓoye miki ba, wallahi wallahi ni ma HIV gare ni Nihad. Yanzu haka ƙarfin hali kawai nake. Dan da kin ga inda nake kwana ma za ki san ta ƙare min a rayuwa Nihad. Kalli ya kalli Nihad ya ce shigo mu tafi baby. Ta kalle sa hawaye yana sauka idan ta ce please dan Allah ka bari in taimake ta. Wani tsawa ya daka mata wanda bai taɓa mata irinsa ba. Babu shiri ta yi shiru. Ya wani haɗe ya ce shigo mota na ce. Zagawa ta buɗe motar a hankali ta shiga. Zuli ta biyo ta da gudu tana kuka ta ce dan Allah ki dan taimaka min ko da kuɗin magani ne Nihad. Khalil ya kulle motar ya sauke gilas yana kallon ta da kyau ya ce wannan kaɗai ya isa ishe ku ishara ku gyara zuciyarku. Yana faɗin haka ya ja motar ya bar wajen. Zuli na kuka tana bin motar da Nihad take ciki da kallo. Nihad dai sai share hawayen da ya tsaya mata take. Bayan sun isa gida ne har ta shiga ɗakin ta. Da jikinta a sanye maganganun Zuli sai dawo mata suke ne yadda aka yi mata wannan bidiyo da kuma yadda aka baza shi a duniya. Tunanin hakan ya sa ta fashe da kuka. A haka Khalil ya shigo ɗakin ya same ta. Ya runguma hannunsa yana kallon ta a hankali ya ce duk abin da ya faru ya faru, ki bar wa Allah komai. Kuma kar ki yarda wannan abin ya dame ki. Kuma ki yarda cewa hakan da suka yi miki wani alkhairi ne a gare ki. Dan da ba su miki hakan ba da tunanin kin auri Aliyu. Abin da baki sani ba, Aliyu ko sallah guda 5 baya yi a rana. Ba shi da aiki sai shaye-shaye da neman mata daga wannan ƙasa zuwa waccan ƙasar, kuma duk da kuɗin abba na yake. Na fi kowa sanin waye Aliyu da kuma mugayen halayensa. Babu kalar giyar da Aliyu baya sha. Ya saukar miki da kai ne saboda ya gama cin duniyarsa. Yana neman wace wanda ya san ba a lalata ba ya aura, ya zauna da ita. Da ce kin auri Aliyu sai kin yi da kin sanin abin da ya same ki a baya. Mahaifiyarsa bata san Allah ba, ba kuma ta kaɗaita Allah ba, ta fi yarda da bokaye. Amma kin ga da yake zuciyar mahaifiyarki mai kyau ce, shi yasa Allah ya sauya miki jarabawar auren Ali zuwa wani daban. Na ta goge hawayenta da suka tsaya mata ta ce haka ne. Ya ƙara so ya zauna kusa da ita ya jawo ta jikinsa, murya can ƙasa ya ce duka abin da suka faru da basu faru ba da ban bi aure ba har mun samu Aryan. Ta lamshe ido tana shakar da daɗin ƙamshin jikinsa, cikin sanyin murya ta ce haka ne. Ina alfahari da kasancewarka mijina. Allah Ubangiji ya bani ikon yi maka biyayya in bi ka sau da ƙafa har ƙarshen rayuwata. Allah ya tsare min kai da tsarewarsa, ya ƙara maka arziki da zai amfane mu da al'umma duniya da lahira. Ya rungume ta sosai ya ce amin my wife, Allah ya sa ki haifo min 'yan biyu sau biyu. Ta lumshe ido tana murmushi ta ce amin. Ya ɗaga kanta ya ce Aryan na cika wata 3 za ki koma makaranta insha Allah, har masa sai kin yi baby. Na ta kasa ce masa komai tana jin sabon son sa na shigarta. Cikin sanyin murya ta ce ka yi alƙawarin duk sanda na ƙara ganin Zuli za ka taimaka mata duk da abin da Allah ya hore maka. Ka ce kaga ta ce magani za ta siya. Ya ce na yi alƙawari my love, tun da haka kike so. Ta ce thank you Abu Aryan. Ta yi masa kiss ta ce na gode. A ɓangaren mami kuwa, mami ta samu kwanciyar hankali fiye da yadda ta yi zato a gidan Janar Ahmad. So na hakikanin gaskiya bawan Allah ke mata. Ta ga yana da wasu ɗabi'u irin na Marigayi Abban Nihad. Hakan yasa ta fara son sa a ransa. Ba rage ta da su Bazil ba, komai a gidan yana yi musu. Ga 'yarsa Maryam wadda hankali har ya yi mata yawa. Momi ta ɗauke ta kamar ita da durƙusa ta haife ta. Momi bata yanke alakar ta da Umma ba dan suna yawan gaisawa ta waya duk bayan wani lokaci. Har ma Amina kan zo gun Momi ta kwana 2 a Abuja sannan ta koma. Ba cikakken sati 2 sai Nihad ta je gidan mahaifiyarta. Dan wannan satin in ta je gun Mami, to wani satin gun Momi za ta je. Lokaci lokaci kuma tana zuwa gidan Sajiya Safina. Kuma wani lokacin ma saboda Nadiya take zuwa gidan, wanda suka zama ƙawaye sosai. Wanda yanzu suke ƙawance sosai kamar babu abin da ya taɓa haɗa su. To alhamdulillahi ala kulli hali, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Nihad. Da fatan masu sauraro waɗanda suka bi mu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa sun amfana da duka darussan da ke cikin wannan littafi na Nihad da kuma abubuwa da aka faɗa masu kyau. Da fatan za a yi ƙoƙari wajen aikata daidai a cikin rayuwa. Allah kuma Ubangiji ya ba mu dacewa duniya da lahira. Mawallafiyar wannan littafi dai ita ce Khalisat Haidar. Da fatan za a biyo mu a gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon littafi mai ɗauke da wasu darussa a rayuwa. Ni ce ta Kulimat Baby nake cewa sai an jima.